Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirin da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To kafin labaran, da farko ga muhimman kanunsu. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ki karɓar tawagar haɗin gwiwa ta ƙungiyar ECOWAS, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Tarayyar Afirka. Afirka ta Kudu ta yi watsi da gayyatar shugaba Emmanuel Macron na Faransa a taron BRICS. Shugaba Ra'isi na Iran ya gode wa 'yan jaridar ƙasar kan daƙile farfagandar makiya. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ki karɓar tawagar haɗin gwiwa ta ƙungiyar ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka. An shirya tawagar za ta ziyarci ƙasar ta Nijar ne a wannan Talata. To sai dai a wata sanarwa ta sirri da sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya sanya wa hannu, Nijar ta ci ba a shirya wa karɓar tawagar ba a yanzu saboda wasu dalilai. Tawagar ta haɗa da Ibn Chambas daga ƙungiyar AU da Omar Touray daga ƙungiyar ECOWAS, sai Leonardo Santos Simão daga Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda aka tsara za su isa Yamai a jirgi na musamman. To sai dai a sanarwar, sojojin da suka juyin mulki sun ce a game da takunkuman da ECOWAS ta kakaba wa Nijar, iyakokin ƙasar na sama da kuma na ƙasa da ƙasashen mambobin ƙungiyar suna garkame. Saboda hakan zuwan wannan tawaga ta jirgi na buƙatar amincewa ta musamman. Sojojin sun kuma ba da hujjar cewa al'ummar Nijar na cikin fushi game da takunkuman na ECOWAS, wanda ba zai ba da damar samun sukuni da kuma tabbatar da tsaron da ake buƙata ba domin karɓar wannan tawagar. To sai dai wasu na ganin cewa kawai sojojin sun ki karɓar tawagar ne kamar yadda suka yi a kwanan baya da aka aika tawagar da tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar da sarkin musulmi na Najeriya suka dawo haka hannu rabbana ba tare da ganawa ba da jagoran juyin mulkin ƙasar ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. To a wani labarin kuma, shugaban majalisar sojojin da suka yi ayyana kansu a matsayin masu mulki a Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya naɗa Ali Muhammad Lamine Zeine a matsayin sabon firaministan ƙasar. Tsohon ministan kuɗi Lamine Zeine ya maye gurbin Ouhoumoudou Mahamadou, wanda yake Turai lokacin da aka yi wa gwamnatin sa juyin mulki. Lamine Zeine ya riƙe mukamin ministan kuɗi daga shekara ta 2001 zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaba Muhammad Tanja a shekarar 2010. Dan shekara 58, ɗan asalin jihar Zinder, sananne ne a ƙasar ta Nijar. Kafin naɗa shi wannan mukami, shine wakilin Bankin Ci Gaban Afirka a Chadi, bayan ya riƙe irin wannan mukamin a ƙasashen Ivory Coast da kuma Gabon. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa wacce daga birnin Tehran. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya gode wa 'yan jaridar ƙasar saboda daƙile farfagandar makiya da kamfen ɗin ƙarya. Ina godiya ƙwarai da gaske kan ɗimbin ƙoƙarin da kuka yi a cikin yanayi daban-daban don samun damar tunkarar kamfe na yaɗa labarai na makiya da ke da nufin gurɓata gaskiya, in ji Ra'isi yayin rufe bikin ranar 'yan jarida na ƙasar Iran karo na 21 a wannan Talatar. Manufar makiya ita ce raunana fata da imani a cikin zukatan mutane. Waɗannan su ne mahimman ka'idoji guda biyu da jagoran juyin halin musulunci Ayatollah Sayyid Ali Khamenei yake jaddadawa, in ji shi. Ra'isi ya bayyana cewa farfagandar makiya na da nufin ɓata wa mutane rai. Ya karar cewa 'yan jarida na taka muhimmiyar rawa. Iran ta yi bikin ranar 'yan jarida ta ƙasa, wadda ke tunawa da ranar mutuwar ɗan jarida da jami'an diplomasiyar Iran guda takwas da suka rasa rayukansu a wani harin ta'addanci da aka kai a Afghanistan a ranar ta 17 ga watan Agustan shekarar 1998. Afirka ta Kudu ta yi watsi da buƙatar Faransa ta ganin shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya halarci taron ƙasashen BRICS da za a yi cikin watan nan. A kwanan baya ne Emmanuel Macron ya bayyana muradinsa na halartar wannan taro na BRICS. Ƙasashe 67 na duniya ne aka gayyata zuwa wannan taron na BRICS a wannan karon, wanda Afirka ta Kudu za ta karɓi bakunci. Ƙungiyar BRICS ta manyan ƙasashe masu tasowa da ta hada da Brazil, Rasha, India, Afirka ta Kudu da kuma China na matsayin wata kishiya wa ƙungiyar G7 ta ƙasashen yammacin Turai da kuma Amurka. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da mutane 45 daga cikin 48 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke neman tabbatar da su a matsayin ministocinsa. Zauren majalisar ya tabbatar da mutanen 45 a matsayin mambobin majalisar ministocin sabuwar gwamnatin ta Tinubu.
Bayan shafe mako guda na tantancewa, sauran mutanen uku da ake dakon 'yan majalisar dattijan su ta amince da su sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da Stella Okotete daga jihar Delta, sai kuma Abubakar Ɗanladi na jihar Taraba, waɗanda ake ci gaba da gudanar da bincike kansu da ya shafi tsaro. Mutum na ƙarshe da 'yan majalisar dattawan Najeriya suka tantance shine Festus Keyamo, tsohon ƙaramin ministan kwadugo a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata. Yayin tantance Keyamo, muhawara ta yi zafi bayan da wani sanata ya janyo hankalin majalisar akan abin da ya kira cin fuskar da lauya Festus Keyamo ya taɓa yi wa majalisa lokacin da yake riƙe da muƙamin minista a gwamnatin da ta shuɗe. A majalisar ya ce a lokacin Keyamo da ke jagorantar shirin ɗaukar ma'aikata a ƙananan hukumomin Najeriya, ya yi barsu da shawarar da majalisa ta gabatar da kuma ƙin amsa gayyatar ta domin amsa tambayoyi dangane da shirin. Daga bisani dai, bayan ci gaba da zaman da suka dakatar, Keyamo ya nemi afuwar 'yan majalisar kan laifin da suke zarginsa da aikatawa, inda ya ce ko a wancan lokacin sai da ya nemi afuwa akan rashin amsa gayyatar da majalisar ta yi masa. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.